Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na safiyar yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu tun daga ƙasar ta Najeriya akan batun wato abubuwan da ke faruwa zuwa jamhuriyar Nijar, Burkina Faso da ƙasar Mali. Da kuma batu akan mayaƙan Isra'ila da kuma wato mayaƙan Falasɗinawa, da kuma batun tattaunawa akan batun wato rikicin wato ƙasar Ukraine da kuma wato ƙasar Rasha. Kai dai mai sauraro, gyara zama domin ka ji abin da muka yi ma tanadi a cikin labaran namu na safiyar yau. Inda a cikin labaran namu za ku ji cewa a yanzu haka wato mayaƙan Falasɗinawa sun tabbatar da cewa batun wato tsagaita wuta, wanda a yanzu haka aka zauna daftari na biyu domin wato tabbatar da wato tsagaita wuta a yankin na Gaza tsakanin wato mayaƙan Isra'ila da kuma mayaƙan Falasɗinawa, bai samu nasara ba. Sai dai kawo har yanzu mayaƙan Falasɗinawan da kuma wato mayaƙan Isra'ila ba su bayyana cewa za su dawo rikici a junansu ba, sai dai amma an tabbatar da cewa ba a samu wato kyakkyawan matsaya wadda za ta tabbatar da wato ci gaban wato zaman lafiya a yankin na Gaza baki ɗaya ba. Wannan kuma ka san cewa a yanzu haka Isra'ila ta matsa wajen ƙungiyar Hamas ta saka mata wato waɗanda ke hannunta, sai dai Hamas ɗin ta ƙi sakin waɗannan mutane, wanda wasu na ganin cewa babu shakka ƙin sakin wato waɗannan fursunoni na Isra'ila da ƙungiyar Hamas ta kasa yi yana daga cikin abin da ya hana wato daidaita alaƙar da take tsakaninsu a karo na biyu domin tabbatar da an ci gaba da zaman lafiya a yankin Gaza baki ɗaya. Wanda babu shakka ka san cewa sanadiyar wato ƙin sakin fursunonin da Isra'ila ta nema Hamas ta yi yana daga cikin abin da ya sa a yanzu haka ƙungiyar Isra'ila ta ƙaƙaba wato yankin na Gaza takunkumi na hana shigar da kayan agaji baki ɗaya yankin da kuma wato ɗaukewar wutar lantarki baki ɗaya, wanda duk ƙungiyar Isra'ila tana hakan ne ba don komai ba ganin ta karɓo wato fursunoninta da ke hannun ƙungiyar Hamas. Wanda dai kawo har yanzu ita Hamas, duk da abin da Isra'ila ke yi wa Falasɗinawan da ke Gaza, kawo har yanzu ba ta bayyana cewa za ta saki wato Isra'ilawan da take hannunsu ragowa ko kuma ba za ta sake su ba. Kai dai mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu na wannan lokaci na safiya. Amma idan ya kasance yau ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta da mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe. A nan kuma za ku ji cewa a yanzu haka wato ƙasar Rasha da kuma Ukraine, a yanzu haka Shugaba Trump na ci gaba da wato tattaunawa domin tabbatar da wato tsagaita wuta a wannan rikici da ake yi tsakanin ƙasar Rasha da kuma Ukraine. Wanda mai sauraro, idan baka manta ba, ba a fi wato mako 2 da wato takun tsaka da kuma cece-kuce da ya ɓarke tsakanin shugaba Zelensky na wato Ukraine da kuma shugaban ƙasar Amurka wato Donald Trump. Sai dai a yanzu haka shugaba Trump na iya bakin ƙoƙarinsa ganin wato ya ƙulla wato kyakkyawar alaƙa na wato ƙara zaman tattaunawa tsakanin wato ƙasar Ukraine da kuma ƙasar ta Amurka domin wato wasu buƙatu na wato Amurka, da kuma batu na zaman lafiya wanda ke shirin wato tabbatar da shi a yankin na wato Ukraine baki ɗaya, da kuma wato hare-haren ƙasar Rasha a ƙasar ta Ukraine. Sai dai duk yadda ake batu akan wato tsagaita wuta a wannan lokaci, Putin ya gindaya wato sharuɗoci wanda ya tabbatar da cewa idan aka bi su, to za a yi wannan zaman sulhu tsakaninsa da wato ƙasar ta Ukraine. Sai dai shugaba Trump ya tabbatar da cewa wannan batu na wato Putin ya yi tsauri da yawa, to amma babu shakka za a san yadda za a yi wajen wato tabbatar da wato an samu zaman lafiya a yankin na ƙasashen guda biyu, wato Rasha da kuma Ukraine. To masu sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan labarai da muke tafe da shi, amma idan ya kasance yau ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.